Assalamu alaikum 'yan tsakar gida, barkanmu da wannan lokacin. Ya jimurin saurare, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Na san yanzu da dama wasu suna zaune suna dakon zuwan labari. To, lamari ne dai na jiki da jini. Wannan mashashara da ake fama da ita ta sauyin yanayi ta taɓa da dama daga cikin ma'aikatanmu. Wanda ni kaina yanzu ba daɗi nake ji ba, haka shi kansa mai mana editing shi ma yana fama da zazzaɓi. Amma aka muke ƙaddafawa domin ganin cewa mun kawo muku labari kamar yadda kuke tsammanin zuwansa. To amma ganin cewa satin da ya gabata mun samu tsaiko na barin mutane suna jiran zuwan labari kuma bai zo akan lokaci ba. Na ga dacewar in fito ne muku magana da bakina don shaida muku cewa yau ma labarin ba zai zo da wuri ba, kan na ajiye mutane suna jira ba tare da labari ya zo a lokacin da ya kamata ya zo ba. Sannan a ƙarshen labarin da na kawo a satin da ya gabata, na bayyana muku cewa tsarin da za mu dinga yi shine a duk lokacin da labari ba zai zo a lokacin da ya saba zuwa na al'ada ba, to za mu bayyana muku hakan a sashen community. Wanda na san da damar ku san sashen community guri ne da nake isar da sako kuma kuna isar min da sakonninku ta wannan guri. Duk wanda ya kasance ya yi subscribing da tashar Tsakar Gida yana da damar da zai rubuta sakonsa a sashen community. Tambaya ne ko kamar da yadda za ka yi comment, ko tambaya ko ba da shawara ko neman ƙarin bayani, duka za ka iya yi a sashen community idan dai har kai kana ɗaya daga cikin masu bin tashar Tsakar Gida. Za a baka wannan dama na yin rubutu ko wallafa hoto ko wani abu. To na sashen community an yi shi ne domin isar da sako tsakanin masu sauraro da kuma shi wanda yake gudanar da tasha. To don haka na kawo wannan tsarin na cewa duk lokacin da muka samu tangarɗar rashin zuwan labari a kan lokaci ko kuma ma labarin ba zai zo ba a ranar, to za mu ba da sanarwa a wannan sashe na community. A duk lokacin da ka zo neman labari a lokacin da aka saba saka shi, kaga ya haura da minti 10, to maza ya sashen community domin jin a yaushe za a sake. In ma 'yan mintuna za a ƙara, za ku san cewa nan da mintuna kaza zai sauka. In kuma wasu awanni za a ƙara, za a gaya muku cewa nan da awa kaza labari zai sauka a daidai lokaci kaza. In ma kuma ba zai zo ba a ranar, duka a nan sashen community za ku sani. Wannan dalili ya saka ni ce bari ne muku wannan bayani ta inda za ku fuskanta. Wanda daga wannan lokacin insha Allah duk wani uzuri da nake da shi, kamar yadda dama ina yi, zan ci gaba da sakawa a sashen community. Duk wanda kuma ya zo neman labari ya ga bai same shi akan lokacin da ya saba samu ba, to duba sashen community ya ji yaushe labarin zai zo. Ina kuma ƙara baka haƙuri bisa ga yanayin muryata da za ku ji na sakamakon mura da take damuna. Wannan yana daga cikin abin da ya kawo tsaikon labarin. Dan tun jiya nake so na yi karatun nan amma ban samu dama ba, muryar ta riƙe, da safe ma ban samu ba. Wanda yanzu haka ina cikin aikin na dakatar domin sanar da ku halin da ake ciki. Don haka nake neman alfarma ƙarfe 7 labari zai sauka, zuwa ƙarfe 8 labari ya gama sauka da yadda Allah. Na ku har kullum Umar Mai Sanyi, limamin Tsakar Gida.